Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ƴan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa cikin ci gaba da karatu fassarar diwani a barkun ba da tare da shehin mu Sheikh Mansur Imam Kaduna. Wannan karatu shine zama na 10, fatan za a yi sauraro lafiya. Labar mu da manzon Allah da'ima.
اللين والإجلاس وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'ar mu wadda muka fi kwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
وصلى الله
Tsiran Allah ya ƙara tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma Sallallahu alaihi wa sallam.
على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. وأحزانه.
Wato a bayan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin, sai ya ce to bari in gaya muku yanayin girman kansa. Ya ce wa hamatuhu uzuma, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma ƙwarai. Li sha'rin tarajjulun, sannan yana da tajiya a cikin gashinsa, wato annabi ne mai babban kai mai tajajjen gashi. Wa khafidu darfin, sannan annabi ne wanda yake mai yawan sunkui da gani ƙasa, kullum kansa yana ƙasa. Sakitun, mai yawan kawaici, mai yawan kawaici. Kawaici yana daga cikin ɗayan rukunnan walitta guda huɗu. Baitul wilayati qusimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma baina sumtin wa i'tizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon kawaici ne, har yana faɗa a hadisi: man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Fa yakshawu, wato motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da natsuwarsa, maganarsa da shirinsa yana nuna maka tsoron Allah. Da'iman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama motsinsa da natsuwarsa tana karantar da bayi cewa shi mai tsoron Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine yau kuma za mu tashi wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u.
وأحزانه.
Yace to yanzu kuma tunda na gama gaya maka wato girman kokon kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma irin kyawun gashin da ya lulluɓe kokon kansa sallallahu alaihi wa sallama, na gaya maka yadda yake walkata idanuwansa, to kuma yanzu zan gaya maka idan damuwa ta same shi ya yake yi, idan bakin ciki ya same shi ya yake yi. Saboda kai ma idan kana cikin damuwa ko kana cikin bakin ciki, to ka san abin da ya dace ka yi. To shine ya ce wa azanuhu, kaga bakin ciki ko kuma damuwa ko bacin rai idan ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama,
موصولة.
To abin sadarwa ne wannan bakin cikin ko wannan damuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ta ne isadar da ita Da tunani a cikin halin da al'ummarsa za su kasance bayan wafatinsa ko kuma ranar tashin alkiyama, ko kuma tunanin ya zama a cikin zatin Allah.
بتفكر.
Idan ko ba haka ba, to bakin ciki ko damuwa wato manhiyun ne anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nassin alqur'ani. Ubangiji yana ce masa: wala ta'zan alaihim wala taqu fi dayqin mimma yamkurun.
Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wannan cikin suratul Nahl kenan, aya ta 127. To amma idan ka shiga cikin suratul Namli aya ta 70, zaka ji Allah yana ce masa wala tahzan alaihim wala takun fi daykin mimma yamkurun. Sannan a cikin suratul Hijri aya ta 88, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya masa wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim. Kaga duk dai umurni ne akan kar annabi ya bakin ciki, kar annabi ya shiga bacin rai ko kuma damuwa. Wato abin da Allah yake nufi, la tata'assafu ala kufrihim haisu anzartahum falam yanzajiru wa lam yu'minu. Kar ka shiga damuwa ko kunci ko bakin ciki ko bacin rai akan lamarin kafirai dan ka gargade su ba su wa'azantu ba, ba su tsawatu ba, ba su yi imani ba. Kar ka shiga cikin bakin ciki akan wannan. Saboda haka alhuznu ma'anan shi bakin ciki ko damuwa, jam'insa al'ahzanu bakan ciki ko kuma damuwoyi. Wa ahzanuhu, kaga damuwoyi ko bakan ciki irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, to mausulatun wa yani abar sadarwa ce, muhtajatun mausulatun muhtajatun bi tafakkurin fi imali aqlihi fiha li yatawassala ila halliha. Bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abar sadarwa ce, wato abar buƙatarwa ce zuwa ga tafakkuri, wato a cikin zatin Allah, ko kuma bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar da shi, yana buƙatar da shi wato a cikin aikatar da hankali a cikin wannan damuwa, domin ya sadar da shi zuwa yadda za a warware wannan damuwa din. Domin bayan Allah suna faɗa, at-tafakkur wal itibaru min abdal ibadatil abrar. Tunani da yawan lura yana daga cikin mafi girman ibadun kubutattun bayi zababbu a wurin Allah. Har ma suka ce a tafakkur ta sa'atin abdal min ibadati 70 sana. Tunani na sa'a guda ya fi ibadar shekara 70. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malamai sun yi saɓani a nan, malamai da dama suka ce ya za a ce annabi mai sadajjen bakin ciki bayan kuma Allah ta'ala ya hane shi daga bakin ciki ko damuwa? Daga cikin sufofinsa ma da'imal bishiri ko da'imul bishiri da hukar sinni, mai yawan murmushi, mai dariya da haƙori. In yi murmushi za ga haƙoransa farare, in yi murmushi za ka ga wuri, za ka ga murmushinsa yana bayyana, za ka ga ƙoshiryarsa tana walƙiya, haƙoran za ka ga suna ƙyalli. To yaya wanda yake da wannan sifa za a sifanta shi da cewa mutawasilul ahzani, mai sadajjen abin sadarwa da bakin, mai sadajjen bakin ciki? Daga wannan sai a shiga wannan, daga wannan sai a shiga wancan, daga wannan sai a shiga wancan. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Har ma ana faɗi cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama mafi yawancin rayuwarsa cikin bacin rai da bakin ciki, domin laisar lahu raha, bai da hutu. Kamar da yadda Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutawasil al-ahzan. Yana ba Imam al-Hasan labari ne, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ka ce in sifanta maka sifofin kakanka? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka sani kakanka mutawasil al-ahzani ne, da'imal fikrati laysa lahu rahatu. Kakanka mai sadajjen bakin ciki ne, mai madawwamin tunani, sannan bai da hutu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna Allaha yuhibbu kulla qalbin hazin. Allah yana son duk wata zuciya wadda take shiga cikin bakin ciki, Wato Allah yana son duk wata zuciya wadda bakin ciki ya kama ta. Shi yasa ma zaka ji Maulana Mishi Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, a cikin littafin Ruhul Adab yana cewa walazimil huzna wa zikral maut la tansahu kaza su'alil maiti. Walazimil huzna, ka lazimci zama cikin bakin ciki, wa zikiral mauti, da tunanin mutuwa, la tansahu, kar ka yadda ka manta da mutuwa, kaza su'alil maiti, ya karan tambayar da za a yi mamaci a kabari. Idan ba dan wannan ba, to da ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ba, saboda shi bakin ciki din yana da wani amfani na musamman. Sai dai shi bakin ciki kala biyu ne. Bakin ciki kala biyu ne: akwai alhuzunul sadiq, akwai alhuzunul kazib. Akwai bakin ciki na gaskiya, akwai bakin ciki na ƙarya. Na gaskiya ne shi ne bakin cikin da in ya kama bawa, wato zai kama shi ne a bisa rashin dacewa da wata ɗa'a ta Ubangiji da bai ba. Misali, yana bakin ciki akan bai samu jam'in sallah ba, ko raka'a biyu ta wuce shi, ko bai samu ya yi lazimi akan lokaci ba, ko bai samu wazifa a jam'i ba, ko kuma wani sharifi ya zo bai samu ya bashi hadiya ba, ko makamantan waɗannan. Ko yana da wani buri a zuciyarsa na yi wa mahaifiyarsa wata hidima, sai Allah ya karɓi ranta, buƙata ba ta gama biya ba. To wannan bakin ciki ana kiran shi alhuzun sadiq. Ko kuma bawa ya dinga bakin cikin ina ma ban riski zamanin manzo Allah, ina ma da na riski zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da kullum ina ƙofar gidan shi, wallahi da kullum ina cikin hidimarsa, wallahi da na riski zamaninsa da na halarci Uhud, da na halarci Badar, wallahi da duk inda annabi ya taka a fagen daga da na halarta. To wannan ana kiransa al-huznul sadiq. Kuma abin da zai tabbatar da cewa bakin ciki ne na gaskiya shine aikin da mai bakin cikin zaka ga yana yi cikin bin Allah da'iman, cikin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman, ta yadda in an ce yana cikin bakin ciki zaka ce a lallai wani kam da ya riski zamanin annabi zai yi haka. Amma ba wai kawai gafalalle ba, kawai ya zauna ana ta shaye-shayen sigari, yana zaune bakin hanya, ana sallah bai tashi ba, ana wazifa bai je ba, kullum wuraren banza yake zuwa, bai zuwa wurin bayin Allah na gari. Sannan ya ce a ai da na riski zamanin manzo Allah, ai da kullum ina ƙofar gidan shi, ai da ai yana da magada, ya baka je ƙofar gidansu ba. Kullum kana bakin kasuwa, kullum kana zaman dandali, kana gaya mutane cewa da ka riski ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka je ƙofar gidansa, ka je ƙofar gidan magadansa ba. To shi ko alhuznul kadhib shine bakin ciki wanda yake na ƙarya, wanda zaka ga me shi har kuka yake akan wani abu ya faru bai samu ya ba Allah ba, bai samu, amma bayan ya share hawaye ba za ka ga ya tashi ya bi hanya ya aikata abin da zai kankare kurakuran da ya baya ba. To wannan bakin ciki ne na ƙarya. Shi yasa bayan Allah sufaye suke cewa abdalul huzni huznul abdi ala ma fatahu min awqatihi ala ghairil muwafaqa. Mafificin bakin ciki baki da shine bakin cikin bawa a bisa abin da ya kubuce masa na daga wato biyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala, na daga biyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan suka ce sahibul huzni yaqbul maqamati ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala fi sharin ma la yaqdahu man faqada huznuhu fi sinin. Wato ma'abocin bakin ciki yana yanke makamai al-islam wal iman wal ihsan, yana yanke manazilut tis'a at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. A cikin wata guda zai yanke su kaf wannan makaman da masaukansu.
Ma'abocin bakin ciki wanda bakin ciki ya taru a cikin shi. Shi yasa duk mutumin da Allah ke so ya zaba, to sai kaga Allah ya kawo masa dalilai na zama cikin bacin rai. Shine wannan kiyayyar makiya da irin maganganunsu da kalmominsu, domin Allah ne ke so ya tara maka wutar bakin ciki domin motar tafiyar ka ce ƙarfi, gwargwadon zafin wutan mota, gwargwadon ƙarfin tafiyar. To idan wutar kiyayyar makiya ta huru, to sai wuta ta motar zuciyarka sai ke zafi, sai kaga tana da ƙarfin tafiya zuwa ga fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce to mai bakin ciki, mai zama cikin bakin ciki irin wannan, yana yanke makamai, makaman da sai an yi wata guda, makaman da sai an yi shekaru za a kai, to shi a wata guda yake yanke su, sabanin wanda shi kullum cikin jin daɗi yake, komai ya nema ya samu, kowa yana yaban shi, kowa yana son shi, sannan kuma bai da bakin ciki a zuciyarsa. To wannan sai ya shekaru kamun ya yanke waɗannan makamai, amma mabocin bakin ciki a wata zai yanke su, a wata yake yanke su. Ai ko na fulfuli ne ka lura ka gani, talaka wanda yake da bacin rai na rashin abinci, rashin wurin kwana, yana gidan haya, damuwa da sauransu, za ka ga ƙarfin tafiyarsa, yawan na fulfulinsa ya fi na mai kuɗi. Mai kuɗi ƙarfe 8 ma ya yi bacci, yana ƙirga kuɗi zai bacci, yana cikin ƙirga kuɗi ba in AC ya buge shi sai bacci ya kwashe shi. Ƙwarai kuwa, amma talaka zafi da sauro da kuɗin cizo masu ishe shi, ga ɓacin rai, matarsa tana ta surutu ba kawo abincin dare ba, ba a yi ce ba ne ba, ba a yi kaza ba, ga yara suna jin yunwa, ga ɓacin rai zai sa yanzu yanzu nan sai ka gan shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ishe ka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ne in ka lura da wannan da kyau, sallallahu alaihi wasallam. Domin yana cewa inna Allah yuhibbu kulla qalbin hazin, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam yayi wafati, sai aka ga idan manzo Allah yana zub da hawaye, yana zub da hawaye. Aka tambaye sai ya ce tadma'u al-ainu wa yahzanu al-qalbu wa la naqulu illa ma yarda rabbuna, wa la naqulu illa ma yarda rabbana, wa inna bika ya Ibrahim lamahzunun, wa inna bika ya Ibrahim lamahzunun. Ya ce lalle kam kun ga idona yana zub da hawaye ko? To idan ne yake kuka, zuciyar kuma tana cikin bakin ciki, amma ba za mu farta wata kalma ba sai abin da zai yarda da mu ga Ubangijinmu. Ka sani ya kai Ibrahim, wallahi muna cikin tsananin bakin cikin rabuwa da kai. To kaga ashe kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzari wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkuri. Lokacin da sai da Khadija Ummul mu'minin matarsa, Allah ya kara mata yadda, ta yi wafati, sannan amminsa Abu Talib shi ma yi wafati, shekara guda suka yi wafati, sai sa shekarar amul huzni, amul huzni. So da aka ga malamai da suke cewa ai annabi ya za a ce mutawasil al-azani, ya za a ce wa azanu mawsulatun bi tafakkurin, annabin da shekara ma ya sa mata suna amul huzni, shekarar bakin ciki. Saboda haka wannan shine bakin ciki na gaskiya, amma bakin ciki na ƙarya shine wanda yake janyo kaga mutum har yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, amma bayan ya gama ba za ka ga ya zabura ya tafi zuwa ga aikata abin da Allah zai yarda da shi ba. To wannan shi ake kira alhuznul kazi. Hakika bayan Allah suna cewa kan min ainin jariyatin wa qalbin Qasim, kan min qalbin jariyatin wa qalbin Qasim. Da yawa zaka ga ido yana kuka, hawa yana kwarara, amma zuciyar busasshiya kamar dutse. To wannan bakin cikin ƙarya yake, ba bakin cikin gaskiya ba. A cikin haƙƙin wannan bakin ciki na ƙarya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke neman tsari. Yake ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni. Allah ina neman tsari, Ina neman ka tsare ni, ka kiyaye ni daga bacin rai da bakin ciki wanda yake na ƙarya. Shi bakin ciki ko damuwa ba abin nema ba ne, ba a nema. Karka ji mun ci ai bakin ciki shi ne ke ƙara wa bawa ƙaimi na tafiya, ka ce kuma Allah ya turo maka bakin ciki. Ba a nufin bakin ciki kuma ba a neman shi. Saboda Allah yana faɗi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Kuma yana ga annabin sallallahu alaihi wasallama la tahzan alaihim, kar kai samu bakin ciki a kansu, kar kai bacin rai a kansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa babban sahibinsa shi ne sayyidina Abubakar Siddiqu, yana ce masa la tahzan inna Allah ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Sannan yan aljanna in sun shiga aljanna, godiyar da za su fara yi wa Allah shine alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana lagafurin shakur. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tafiyar da bakin ciki ga barin zuciyarmu. Kaga a nan zaka gane cewa bakin ciki ba abin nema ba ne, ba abin so ba ne, ba kuma abin nufi ba ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama ahzanuhu mawsulatun bi tafakkuri, bakkan cikin sa abin sadarwa ne da tunani a cikin zatin Allah. Ba bakin ciki ba ne mai sa raɗaɗi ko damuwa har ta kai saboda tsabar bacin rai ma ba za ka iya yin sallah ba, ko a yi sallah ba huduri. A ai shi bakin cikin dama cikin zafin Allah yake, saboda haka ba abin da yake jin daɗi kamar bautan Allah. Bakin cikin da zai hana ka ibada, wannan shi ne bakin ciki na ƙarya. Bakin cikin da zai sa ka ƙara himma wurin ibada, wannan shi ne bakin ciki na gaskiya. Wannan shi ne bakin ciki na gaskiya. Na'am.
Wa in qala,
Idan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, to yana faɗin abin da zai rabe tsakanin ƙarya ne da gaskiya, ko kuma abin da zai wato a bambance maka tsakanin abin da ke daidai da kuma abin da yake ba daidai ba.
qala al-fasla,
Kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana fita ne daga bakinsa daki daki, dalla dalla.
Alaihi wasallam.
Wa in qala, in manzo Allah zai magana, qala al-fasla, yana magana ne daki daki, dalla dalla, sallallahu alaihi wasallam. Yani al-bayyin al-wadih az-zahir al-ma'na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ne a bayyane, a warware, sannan a fili, mai bayyanannen ma'ana. Manzo Allah ba zai taɓa yin magana ba ka ji magana a dunkule, ka ji baka fahimta ba. Wa in qala qala al-fasla, yana magana zai maka magana daki daki, gwari gwari, dalla dalla. Al-bayyin al-wadih az-zahir al-ma'na sallallahu alaihi wasallam, la ziyadata fihi wala nuqsana ma'a kaunihi jami'an li ma'ani kathira sallallahu alaihi wasallam. In annabi zai maka magana to ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Ba yadda za annabi yana magana ka ji ka gaji da ji, ko kuma ka ce ka amma dai maganan ba ta isa ba, da ma ya dan ƙara. In ya faɗi kaɗan ka ji ka ƙoshi, idan ya yi mai yawa ka ji ka daidai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba a gajiya, ba a kosawa da maganarsa, sannan kuma ba a neman ƙari idan ya taƙaita. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato maganarsa yana yin ta ne dalla dalla, daki daki. Shi yasa lokacin da al-Imam al-Hasan Sibbi, Allah ya kara mar yadda, ya zo wurin kawun sa Hind ibn Abi Hala, ya ce kawuna, sifanta min sifan kakana, ina so in ji domin in rataye da ita, in dinga koyi da ita. Sai ya ce masa to barka ji sharifi, kakanka sallallahu alaihi wa alihi sallama kana mutawasil al-ahzani, ya kasance mai sadajjen bakin ciki, da'imal fikirati, mai yawan tunani. Da'iman za ka same shi ya shiru yana tunani a cikin Allah, cikin zatin Allah. Laisan lahu raha, bai da hutu, tawilar sukut, Mai tsawon kawaici. La ya takallamu fi ghairi haja, annabi baya magana a cikin abin da ba a buƙatar ai magana a kansa. Yaftatihul kalama, yana buɗe maganarsa, wa yakhtimuhu bi ismillah, ya fara da basmala ya cika da alhamdulillah. Wa yatakallamu bi jawami'il kalim, sannan yana magana ne da matattarin kalmomi. Kalamuhu faslun, maganarsa wato daki daki, dalla dalla, la fudula wala taqsira, ba daɗi ba ƙari. A cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu wata kalma za ka ce amma wannan ya aka shigo da ita, ai ta shafi abin da ake. To ai nan wurin ai kamata ya ƙara da kaza a ce kaza. To a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan. Shi yasa shi Ibrahim ya ce wa in qala qala al-fasla, kalamuhu faslun la fudula wala tafsir, ba daɗi ba rage, sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu kasartikum hadha, walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyin faslin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya zubo zance irin yadda kuke zubo zance din, ku zauna ku dinga shata labari. To manzo Allah baya shatawa. Kaga babban mutum ya zauna yana magana, a cikin maganganun kai ka tabbatar cewa akwai waɗanda kawai an dai sa su ne a ciki. A'a, ta ce manzo Allah baya yin haka. Idan mutum ya zauna yana labari, yana labari, yana labari, in ba wanda Allah ya kiyaye shi ba, to in ka san kan labarin sai ka ji yana zuba nashi a ciki. Kwarai kuwa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kamar yadda kuke zuba labari irin wannan, walakin na sai dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana ya takallamu bi kalamin bayyinin faslin, ya kasance yana yin magana ne da wato zance wanda yake bayyananne, kuma yana yin sa ne daki daki, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya fazuhu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna kusa da annabi a lokacin da yake magana sai ya haddace magana, saboda yadda magana take a warware ba a dunkule ba. An karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya kara mai yadda, yana cewa wato a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'idu al-kalimata thalathan lituqala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yi magana yana maimaita ta so uku dan ka fahimce ta daga wurin shi. In dai annabi ya magana to sai ya maimaita so uku dan ka haddace. To wai menene hikimar annabi ya magana har sai ya maimaita so uku? Menene hikima? Wato hikima, idan annabi ya magana, maganarsa ta farko to yana yi ne dan ka ji, ta farko ke. Ta biyu ita kuma yana yin ta ne dan ka haddace, dan ka haddace, dan ka haddace. Kila kuma yana yin ta ne dan ka faɗaka. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne dan ka yi tunani, dan ka yi tunani, kila kuma dan ka bi umarni. Shi yasa yake maimaita magana su uku. Na farko yana yin sa lil istima, na biyu lil wa'yi aw lit.